Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri na mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwarka amma kuma ita budurwar taka ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga ƙiranka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka ta rabu da kai. To insha Allah in har kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwar taka. Za ka mallake ta, za ta so ka sosai insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar taka, aurenta za ka yi, amma kuma sai ya zam cewa ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka, ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka, kai kuma kana son ta ka rasa yanda za ka yi. To in har kana so budurwar taka ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ka karkato da hankalinta kanka, in har kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka sosai a cikin ranta insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallaka ne, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi amfani da wannan sirrin akan budurwar taka ba, amma in dai ka yi shi, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne mujarrabi mai ƙarfin gaske. Ko kuma a'a, kana da budurwa kuna soyayya kai da ita lafiya lafiya, sai wani mutumi wanda ya fi ka kuɗi, ya fi ka wa'yansu ƙyale-ƙyale na duniya ya zo ya nuna mata yana son ta, sai ta karkata wajensa, kai kuma take neman rabuwa da kai. To in har kana so ka mallake ta saboda ka janyo hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri na mallaka yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin mallakar domin ka ga ka mallaki budurwarka, to da farko dai za ka samo farar takarda, za ka samo tawada. Yauwa, idan ka tanade su sannan sai ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan sai ka ciro itacen lalle. Idan ka ciro itacen lallen nan, to sai ka zo sai ka feƙe shi yana ɗanye. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka yi a cikin farar takarda amma da itacen lalle kamar yadda ka gani ɗin nan, kai ma haka za ka yi. To za ka ga tsakiyan hatimin nan ba a sa komai ba.
To za ka saka kai sunanka a sama, ita kuma budurwar taka sai ka saka sunanta a ƙasa. Kai sunanka a sama, budurwar taka kuma sunanta a ƙasa. Bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar, sai ta zama laya, sai ka ajiye ta. To shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallar farilla. Yauwa, in an idar da sallar farilla ake yin sa, asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i ake yin sa dukkan bayan sallar farilla. Yauwa, to bayan mutum ya yi wannan laya ya ajiye ta, to mutum zai bari idan asuba ta yi an kira sallah, sai ka tafi masallaci, sai ka zo a yi sallah da kai cikin jam'i. Bayan an yi sallama sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100, sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi ya Rabbi Allah. Sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100, to sai ka ɗaura layar a saman carbinka, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi ya Rabbi Allah, zan yi wuridin minni mahabbatan alaika wa alƙaitu. Da niyyar Allah, budurwa ta wance Allah ka mallaka min ita, Allah ka janyo hankalinta kaina, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To sai ka yi wuridin 1111, da azahar ma haka, da la'asar ma haka, da magariba ma haka, da isha ma haka. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samu fararen kaji guda uku manya, sai ka yanka, sai ka yi sadaka. In ka yi sirrin nan za ka ga yadda hankalinta zai dawo kanka in sha Allah.